Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasha tamu ta Sinas Novels TV. Tasha mai kawo muku daɗaɗɗen littattafai daga mabambantan marubuta. Muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Giyar Mulki, wanda labari ne da ya faru a gaske. Zainab Muhammad Chubaɗo ita ta samu damar wallafa muku shi. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Salati da ɗaukaka su tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyar Mulki gajeren labari ne da ke ɗauke da wani babban al'amari mai matuƙar karya zuciya, amma ba lallai ku fahimci haka ba har sai kun saurare mu, ku kasance da mu a cikin tafiyar. Babi na ɗaya. A shekarar 1980 da ta gabata a cikin jihar Bauchi, cikin ƙaramar hukumar Toro, wata magidanciyar mace ce ɗauke da ƙaton ciki tana ta murƙususu a saman tabarma da ke shimfiɗe a ƙaramin tsakar gidanta. Ba ka jin tashin komai sai na sautin muryarta da ko fita ba ta yi saboda azabar ciwon naƙuda. Ta jima a haka tun tana iya juyawa har ƙarfinta ya fara ƙarewa, amma a haka ta sake yunƙurawa cikin yanayi na ƙarfin hali da son fafutukar ganin ta haifo abin da ke cikinta lafiya. Abu kamar wasa sai ta shafe awa 9 tana abu ɗaya, sannan Ubangiji ya sahale mata ta haifo abin da ke cikinta wanda ya kasance ɗa namiji. Ta sha matuƙar wahala sannan ta samu kanta. A daidai wannan lokacin mijinta Malam Muntari ya shigo gidan a matuƙar gajiye. Ganin matarsa Talatuwa a yashe a ƙasa tana mai da numfashi, gefenta kuma ga jariri sabuwar haihuwa yana tsala ihu, ya sa ya jefar da ƙaramin buhu da fartanyar da ke hannunsa ya isa gare ta. Ganin har lokacin cibiyar yaron na jikinta ba a yanke ba ne ya sa ya fita da sauri zuwa gidan da ke maƙotansa. Ya kira wata kamilalliyar mata wadda ba za ta wuce shekaru 37 ba. Ana yi mata laƙabi da Hansatu unguwar zoma. Kusan a tare suka shigo gidan shi da Hansatu. Cikin ƙanƙanin lokaci ta taimaka mata ta yanke cibiyar tare da sanya zani ta ɗauki jaririn lafiyayye da shi, sai faman harba ƙafa yake yana tsala kuka. Murmushi Hansatu ta yi a lokacin da ta kalli fuskar yaron wanda ke sauke numfashi a hankali, sannan ta miƙa Malam Muntari ta ce, "Malam, riƙe shi, bari in taimaka wa Talatu ta gyara jikinta." Washe baki Malam Muntari ya yi, annurin da ke kwance a saman fuskarsa yana ƙara yalwatuwa, ya ce, "To Hansatu, bari in shiga da shi ciki kafin ki gama kintsa ta, saboda kar sanyi ya kama yaron." Dariya Hansatu ta yi a ranta tana mamaki hali irin na Malam Muntari. Cikin gajeren lokaci ta gama gyara tsakar gidan tsaf, sannan ta jiƙa toka ta wanke tsakar gidan ya yi fes da shi, ba ƙarnin jinin ko kaɗan. Yanda ka san gurin ba a nan aka yi haihuwar ba. A nan ta haɗa wuta ta ɗaura mata ruwan zafi a babbar tukunya wanda ita Talatuwar za ta yi wanka da shi. Mintuna 30 ne suka ɗauki ruwan ya tafasa. Nan ta juya mata sha wata kwantenar roba ta kai mata kewaye. Sai da ya ɗan sha iska sannan ta taimaka mata suka isa banɗakin. Sosai ta gasa mata jikinta ciki da waje, sannan ta ɗaura zanin suka fito tare. A bakin ƙofar ɗakin suka tarar da Malam Muntari sai faman safa da marwa yake yi da jaririn a hannunsa. Murmushi Hansatu unguwar zoma ta yi tare da kallon Malam Muntari ta ce, "Malam, duk zumuɗin ne haka? Na ga har yanzu kana rungume da yaron baka ajiye shi ba. Ko dai ba za ka kunya ɗan fari da shi ba ne?" Murmushin da ke saman fuskarsa Malam Muntari ya faɗaɗa fiye da farko ya ce, "Ko ɗaya Hansatu, wannan ɗan ba zan yi ɗan fari da shi ba, saboda yanzu nake jin sa a kusa da zuciyata. Kin ga kuwa ni ba zan taɓa bari kunya ta hana ni jan ɗana a jikina." Malam Muntari ya yi magana yana mai da kallonsa ga fuskar yaron wanda ke tsananin kama da shi tamkar ya yi kaki. Ita dai Talatu murmushi kawai ta yi don bata kasance a cikin jerin masu yawan surutu ba. Awa ɗaya da yin haihuwar matan unguwa suka fara shigo mata barka, kasancewar ta mace mai kirki da karamci ga kowa. Kafin ka ce mai labarin haihuwar Talatu ya karaɗe unguwa. Duk wanda ya ji labarin haihuwar Talatu da Malam Muntari sai ka ji yana bin su da addu'ar alkhairi, kasancewar sun jima ba su samu haihuwar ba. Haka dai lamarin ya kasance ga Talatu da Malam Muntari har ranar suna ta zagayo, nan jariri ya ci sunan marigayi yayan Malam Muntari, wato Shamsuddini. A wannan rana ba ƙaramar shiga kece raini Talatu ta yi ba, duk da kasancewar Malam Muntari mai matsakaicin ƙarfi ne, amma sam hakan bai hana shi yin ƙuri wajen siya mata yadin bambalasta ba, haka shi ma jaririn. A haka dai rayuwa ta dinga tafiyar musu cikin rufin asirin Ubangiji da ƙaunar juna. Duk wata kulawa Malam Muntari yana ba wa Talatu da Shamsu daidai iyawarsa. A haka har aka kwashi tsawon lokaci Shamsu ya fara girma kamar kowane yaro.
A ɗan wannan taƙin ne Talatu ta lura da cewa ɗanta Shamsu ba kamar sauran yara yake ba. Tun yana cikin tsumma ta lura yana da masifar zuciya. Idan har ta yi gangancin barinsa ya fara kuka kafin ta bashi nono, abu ne mawuyaci ya karɓa. Haka zai ta tsala kuka kamar ba zai daina ba. Don haka take taka tsantsan da shi sosai. Yau tun da sanyin safiya ta gama kammala komai na aikace-aikacen gidan, sannan ta yi wa Shamsu wanka, ta sanya masa wata yaloluwar riga mara nauyi wadda ta kasance launin kalar ruwan ganye. Sannan ta kama hannunsa suka fito ƙaramin tsakar gidansu inda Malam Muntari ke zaune saman tabarma yana shan koko. Washe baki ya tare da kamo hannun Shamsu wanda ke ta ɓangala masa dariya ya ce, "Yayana, zo nan ka sha koko, don na san Talatu da ƙailula ba lallai ta zuba maka ba." Riƙe baki Talatu tayi tana kallon sa tare da sakin murmushi mai sauti ta ce, Malam kenan, wato kai dai in akan mai sunan yaya ne sam baka da sauƙi. Na ga alama nan gaba ma cewa za ka yi ba na kula da shi kwata-kwata." Ajiye kofin kunun Malam Muntari yayi tare da kamo hannun Shamsu cikin nasa ya ce, "Ko ɗaya ba haka ba ne Talatu na. Ai idan na ce ba kya kula da mai sunan yaya ban maki adalci ba. Kawai dai ina zaulayar ki ne. Yanzu dai bari in tashi in tafi gona gudun kar na yi rana." Ya yi maganar yana ɗaukar fartanyarsa da ke gefe. Bayan ya janyo Shamsu jikinsa, sai da ya daɗe da yaron manne a ƙirjinsa sannan ya zare shi ya miƙa wa Talatu shi. Ƙura mata idanu ya yi yana kallon ta irin kallon da tun da take da shi bai taɓa mata kamar sa ba. Nan take sai ta ji zuciyarta ta amsa, lokaci guda kuma ta ji wani irin baƙon yanayi yana ratsa duk wata kafa ta jikinta. Wani kamilallen murmushi ya ratso ta gefen fuskar Malam Muntari. Lokaci guda ya ɗauki fartanyarsa ya zuba ta a kafaɗarsa tare da ƙaramin buhun da yake tafiya da shi don zuba guzurinsa. Har ya kai ƙofar fita bai sake juyowa ba. Ta jima tana kallon ƙofar da ya bi kimanin tsawon lokaci sannan ta miƙe rungume da Shamsu suka koma ɗaki. Don yanayin garin da ɗan danshin raɓa. Tana shiga ɗaki ba jimawa bacci ya ɗauke ta ita da Shamsu. Ba ita ta farka ba sai bayan ketowar hantsi. Salati ta yi a lokacin da ta ga hasken rana ya ratso sosai ta gefen labulen ɗakin. Mamaki ne ya cika ta ganin yadda lokaci ya tafi sosai. Tana shirin saukowa daga saman gadon ta ji kamar hayaniyar mutane a ƙofar gidan. Bata kai ga ida ɗaukar Shamsu ba ta ji hayaniyar mutane na ƙara karaɗe cikin gidan. Don haka ta fito a hanzarce cikin yanayi na son tabbatar da abin da take zargi a cikin zuciyarta. Tsayawa ta cak a jikin ƙofar shiga ɗakin, wanda hakan ya yi daidai da shigowar Malam Ayuba riƙe da wata babbar tabarma a naɗe wadda bata san meye a ciki ba. Ƙirjinta ne ya doka da mugun ƙarfi cikin tsananin tashin hankali zuciyarta ta fara tsuma. Nan take gangar jikinta ya amsa sakamakon wani irin sanyi da ta ji yana bin ilahirin jikinta. Cikin ƙanƙanin lokaci wani abu mai kama da kewa ya yi mata diran mikiya a tsakiyar ƙahon zuciyarta. Bata ƙara sarewa ba sai ta ga an shimfiɗe mata gawar Malam Muntari a tsakar gidan. A nan fa Talatu ta fahimci ɗacin abin da ake kira da mutuwar miji. Fassarar irin halin da Talatu ta tsinci kanta a ciki abu ne wanda harshe ba zai iya kwatantawa ba, amma da yake tana da jarumta, ƙarfi da tawakkali, babu abin da bakinta yake nanatawa face kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Yunusa ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Ki yi haƙuri Talatu, amma Malam Muntari lokaci ya yi, babu wanda ya isa ya kauce wa ajalinsa. Muna zaune tare da shi a gona muna aiki sai ya ce da ni bari ya tashi ya ƙarasa aikin gabansa don yana so nan da ƙarshen shekara ya sanya Shamsu a makaranta. Bai jima da sanar da ni hakan ba, yana komawa bakin aiki juwa ta ɗauke shi ya faɗi ƙasa, kafin in kai inda yake rai ya yi halinsa." Allahu Akbar, bakin rai bakin fama, cewar mutanen da ke tsaye cikin tsakar gidan. Cikin ƙanƙanin lokaci mata suka cika gidan, kasancewar Malam Muntari ba mai yawan dangi ba ne, ya sa al'ummar unguwa suke tausaya rayuwar Talatu. Su uku kawai iyayensu suka haifa, Shamsu da Muntari sai kuma yayarsa Binta wadda ke aure a bayan layinsu. Tabbas duk wanda ya kalli Talatu wajibi ne ya tausaya mata saboda yadda idanunta suka bushe, amma duk da haka bata gaza ba, ita da kanta ta yi masa wankan gawa don ta ƙarasa sauke nauyinta a matsayinta na matarsa. Sannan ta ba wa amininsa Malam Inusa damar shirya shi. Cikin gajeren lokaci aka kammala komai.
Sai a lokacin hawaye ya fara ketowa daga wutsiyar idanunta. Wani irin kuka take mai ɗauke da raɗaɗi da ɗaci wanda ke tasowa daga ƙasan zuciyarta. Cikin dauriya da zallar tsagwaron jarumta ta buɗe bakinta da ke wani irin karkarwa a lokacin da za a fita da shi ta ce, Ubangiji ya baka ikon amsa tambayar kabari malam. Ina roƙon Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ka, Rabbi ya bani ikon riƙe maka amanar ɗanka. Habawa wannan kalami na Talatu ba ƙaramin raunata zukatan matan da ke zaune a ɗakin yayi. Dan suka ƙara sarewa da lamarin Talatu. Rayuwa kenan, sai dai mu ce Ubangiji ka sa mutuwa ta zama hutu ga dukkanin musulmi, Ubangiji ya ba mu guzurin tadda su. A haka rayuwa ta dinga tafiya mata, kullum Hajiya Binta na tare da Talatu, wasu lokutan ma a gidanta take kwana, duk dan ta ɗebe mata kewan Malam Muntari. Har aka kwashe wata guda, to fa a nan ne tafiya ta fara miƙawa. A ɗan wannan taƙin ne abubuwa suka fara cuɗewa Talatu, abincin da za su ci ma ya fara ƙoƙarin gagarar su. Ganin haka ya sa ta fara aikin wankau, nan ma bata canza zani ba, hakan ya sa ta koma aikin surfe da niƙan hannu. Nan Ubangiji ya sanya wa sana'a albarka, da shi suke ci kuma suke sha, har ta fara tunanin ta sanya Shamsu makaranta, don ko kaɗan ba ta so ya tashi da ciwon cutar jahilci ko kaɗan. Don haka ta ƙara ƙaimi akan sana'arta, surfenta, har ta samu kuɗinta ya kai yadda za ta iya yi masa komai na makaranta ba tare da an bi ta bashi ba. Tana kammala takabarta da sati ɗaya ta sanya lulluɓinta ta kai shi makaranta. Tun daga wannan ranar ita ce ke kai shi ta ɗauko shi har aka kwashi tsawon shekara 2. Duk wata wahalarta a rayuwa akan Shamsu ne. Ba ta da magana sai ta Shamsu. Duk inda kika ga Talatu, to za ki ga ɗanta marayanta. Ranar wata Laraba Talatu ta samu aiken wasiƙa daga ɗan uwanta Haruna cewa Allah ya yi wa mahaifinsu Malam Sani Mai Carbi rasuwa. Haka ta zage ta ci kuka, don dama shi kaɗai ya rage mata. Mahaifiyarta ta rasu tun tana ƙarama, a hannun kishiyar uwarta ta girma. A ranar ta fara shirin zuwa Gombe, cikin ikon Allah kuwa ta isa lafiya, sai dai bata zo ta tarar da gawar ba. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.